A sunana Adamu Abdullahi Zango, a jarumin masana'antar shirya a fina-finai na Kannywood, mawaƙi kuma darakta, producer kuma. A yanzu a duniya an samu ci gaba fiye da da a ɓangaren shirya fina-finai da kuma wato rabawa, marketing ɗin shi kenan. An samu ci gaba matuƙa. Kawai dai mu ne a nan Kannywood har yanzu muke a wurinmu dai za mu ce abin ya ɗan yi baya ba kamar da ba. Dalili kuwa shine duniya ta koma kan social media, mu kuma har yanzu muna nan akan harkar CD ne, DVD da shauransu. Amma yanzu inda duniya ta tafi, an tafi social media ne, cinema, festivals da shauransu. A nan ake samun kuɗi masu yawa, wanda mu kuma har yanzu dai muna nan muna ƙoƙartawa dai, ana dai bugawa mu ga yadda Allah zai yi, amma mu ma muna kan hanya insha Allah. To hanyar da za a bi shine kawai duk yadda duniya ta juya, waɗanda muke kwaikwayon su yadda suke yi, mu ma mu riƙa ƙoƙari muna kwaikwayon yadda suke yin fim ɗin da yadda suke sayarwa a kasuwa. Amma idan muka tsaya muka ce an yi shekara 10 da juyawa, mu kuma har yanzu muna nan a 2000 ko 2005, yanzu kuma ana 22, to babu inda za mu je. Za mu ci gaba da ci baya ne, ba za mu ƙara yin gaba ba. Amma idan muka kwaikwayi waɗanda suka ƙirƙiro sana'a, mu ma muke kwaikwayo, to za mu samu abin da mu ma suke samu daidai gwargwadon iyawa insha Allah. Ai to ka san sana'ar mu sana'a ce wadda a wurin wasu mutane da dama ba halattacciya ba ce, suna mata kallon haramtacciya ce. Ita kuma wannan harkar kamar ra'ayi ne kuma da tarbiyya. Duk mutumin da ya fito daga gidan mutunci, yana da iyaye suna da mutunci kuma suna ƙoƙarin ɗora shi akan hanya, to zai riƙa yin abin da ya dace. Da haka ni ba wai kawai ina yin fim ne kawai dan neman kuɗi. Na wasu lokuta nakan ware in yi ƙoƙari in yi abin da zai taimake ni ko da bayan raina, ko kuma in yi abin da zan yi a al'umma za su ƙaru, ba wai a kawai dan in saka in nemi kuɗi ba. Amma idan ina neman kuɗin, zan yi fim ɗin da na san cewa wannan dan neman kuɗi ne, wannan kuma domin addini ne, in ba addini gudunmawa ko kuma in ba al'adar Bahaushe gudunmawa. Wannan dalilin yasa kake ganin abubuwa na suke canzuwa. Daga yau ka ji ana cewa a sarkin rawa kaza da kaza, kaza da kaza, gobe kuma a riƙa cewa a ai faɗakarwa yake yi, jibi kuma a ce ban dariya ne. So haka ni nake ɗaukar wannan sana'a, yasa kaga abubuwa na sun bambanta da na kowa. Nake shigar da addini time to time haka da al'ada. Ai to ita kasan siyasa, abin da mutane ba su gane ba shine gidan kowa ne. Saboda duk yadda malami zai fito ya ce a zaɓuwa ne, ai yayi siyasa. Saboda waɗanda suke ɗaliban da suke gabansa ko kuma mabiyansa ba lallai ba ne wani a cikinsu wanda ya ce a zaɓa ɗin shi yake so kuma malaminsa ne. To don haka idan dai ya sako da siyasa, ba zai zaɓi wanda ya ce malaminsa ya ce a zaɓa ba, dole zai zaɓi ra'ayin kansa. Da haka a cikin gidanka ma, tsakanin matarka da matarka akwai siyasa a ciki. In baka saka siyasa ba, ba za a zauna lafiya ba. A cikin family ɗinku ma, a cikin local government ɗinku, a garinku, komai akwai siyasa a ciki. Kawai dai ita wannan zaɓe na shugabancin ƙasa ne kawai ake kira ta siyasa, ba wai a'a ita kaɗai ce abin da ake siyasa ba. Da haka a cikin wannan masana'antar siyasa, ni ba zan taɓa bari ya raba ni da abokin sana'ata ba, sai dai shi abokin sana'atawa ya bari siyasa ya raba mu. Amma ba na ɗaukan siyasa do or die. In lokaci ya zo ne zan shiga in yi, in ya wuce kuma zan ci gaba da sana'ata. Yanzu magana ta gaskiya shine ba ni da ɗan takarar da zan ce yau gashi zan ce wa masoyana ko kuma zan iya masa campaign akan a zaɓe shi, tun daga kan gwamna, sanata har zuwa shugaban ƙasa, ba ni da ɗan takara. Maybe dai gaba zan iya samu. Tafiyar 1313 ba tafiya ba ce ta siyasa zalla, tafiya ce ta taimakon kai da kai, na taimakawa juna, taimakawa gajiyayyu, taimakawa marayu. Dalilin da ya sa muka ƙirƙiri wannan ƙungiya shine a kowane lokaci yamu yamu 'yan fim muke cin gajiyar arzikinmu. Ba ma duba masu kallon mu, su ma suna buƙatar tallafin mu. A wasu waɗanda suke a cikin gidan marayu, in ka shiga sai ka rasa ma ya aka yi mutanen da suke cikin gidan marayu ko prison ya aka yi suka san mu.
Wani ya yi shekara 30, to shekara 30 ko ni ban ma fara fim ba, amma yau ya sani ya aka yi kenan. Suna kallon mu kuma suna ƙaunar mu. Da haka idan har za mu shiga gidan mu ba shi riga kawai guda ɗaya, to zai yi matuƙar farin ciki kuma ya ci ribar soyayyar da yake mana. Shi yasa muka ƙirƙiri wannan ƙungiyar, saboda duk lokacin da aka ce akwai ƙungiya wanda za ta iya fita ta bai wa arewacin Najeriya ko 'yan arewa gudunmawa, ta ari bakin talakawan arewa ko matasan arewa, ta ce wani abu wanda zai zama na cewa ya ja hankalin gwamnati, duka wannan aikin 1313 ne. Za a iya waye gari a ganmu a gurin maulidi ga baki ɗayan mu sama da mutum 1000, duka wannan aikin 1313 ne. Za a iya waye gari a ganmu a wajen wa'azin ƙasa, aikin 1313 ne. Ba wai kawai don siyasa muka yi ta ba, muka ƙirƙire ta ba, a'a, ko ina muna shiga. Da haka in siyasa ta zo ma ba za a bar mu a baya ba, saboda muna da abin da za mu iya ba da gudunmawa a kai. Ban yi ƙaura daga Kano ba. Kowane lokaci ban san me yasa mutane suke tunani idan na koma Kaduna na ɗan yi kwana 2 ban shigo Kano ba, su riga tunanin ko na bar Kano ne, na bar Kaduna, na koma Kaduna. Ba zan har abada ba zan taɓa barin Kano ba. Ko waɗancan ma matsalolin da aka samu a tsakaninmu da a censorship board, ai ba 'yan Kano ba ne suka jawo matsalar. A wata ƙungiya ce wanda ta kafa doka kuma tana da dokokinta da idan ka taka za su yi magana a kai. Da kuma ban fi ƙarfin hukuma ba, ban fi ƙarfin doka ba. Da haka idan aka ga na janye, ba wai dan a'a na koma Kaduna ba ne, a'a, idan akwai wata matsala za ta iya sa in ce to bari dan huta in gyara matsalar. In babu kuma za ka gane in na shigo Kaduna zan iya, na koma Kaduna zan iya yin wata ɗaya ban shigo Kano ba. Haka zalika zan iya shigowa Kano aiki sai in yi kusan wata ɗaya ban koma Kaduna ba. Sannan abu na ƙarshe kuma abin da zan gaya wa masoya shine Allah ya haɗa kawunan mu, mu riƙa fahimtar juna. A duk lokacin da wani ɗan fim guda ɗaya daga cikin mu ya kuskure, mun yarda cewa dukanmu ne muka yi kuskure, amma bai kamata a riƙa mana kuɗin goro akan laifin mutum ɗaya ba. Allah baya kama wani da laifin wani. Da haka ya kamata mu riƙa fahimtar junanmu tsakaninmu da masoyanmu da waɗanda suke kallon mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, Allah ya ba mu shugaba na gari.